Da shi na goda da Zawa'i da Gyara da duk wanda yake biye da su, duk yarana ne. Ka ɗauka daga kan na goda, ya zo gidana ya zauna awa 1, awa 2, awa 3, ya jira ni in fito, ban san iyaka ba. In cire rigar jikina in bashi, ya je ya kai unguwarsu a wanke, ya gogo, ya kamun aike shi har wajen Kano, ban san adadi ba. To wannan ne ta sa in sun yi magana ba na ba su martani. Kuma ni na san a baya ina raka shi karɓar magani, to don me zai magana? Ai alkhairin da ya yi na baya shi yasa nake kallon su da wannan abin, ba zai taɓa magana in bashi martani ba. To shi to alhamdulillah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su tabbata ga shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da farko ina gode wa al'ummar Kano da suke yi wa mai girma gwamna addu'a babu dare ba rana, kuma ina yi wa gwamna addu'a yanda ya fara lafiya, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya, ya yi huɗu ya kuma huɗu. Kuma ina ce nan akan bakata ta ci gaba da gwagwarmaya da azzalumai da waɗanda suke maƙiya mai girma gwamna. Gwamna ya ba su amana, amma ba sa kai amana inda ya kamata. Shi kansa gwamnan cin amanarsa suke yi. Kuma mun faɗa a baya, muna nan akan bakanmu, mu ba ma gudu ba kuma ma shakka. Duk abin da muka faɗa, ai wuyanmu ya isa yanka. Abin da muke duk faɗa akan Wayya Sarkin Aska, ai ba magana muke ta wai haka haka ba mu da wani abu a hannunmu ba. Duk abin da muka faɗa akan Wayya ya aikata. Mun ce a baya mun ci gwamnati babu Wayya, yanzu kuma ya zo Allah ya ba sa mai girma gwamna ya bashi amana. Maimakon ya riƙe amana ya haɗa wa gwamna mutanensa da ya tarar, to ya watsa na gwamnan, ya tafi yana ɗebo kare da doki, yana cewa wai za a yi siyasa a Amerika. A jihar Kano nan muna nan, ka ce za a yi siyasa a Amerika, waye kai? Mun faɗi cewa Wayya Sarkin Aska babu babbacin amana. Yau gwamna ya bada kuɗi, ka ɗauko tarbiyyar Audu Ganduje ta yanke yanke ka kama ita cikin gwamnatinmu. Wallahi mun faɗa, mun sake faɗa, ba don muna jin nauyin gwamna kuma muna ganin kimarsa da daraja ta mai girma gwamna ba, da yanzu ba magana da ake ba kenan. Da yanzu Wayya Sarkin Aska ko dai yana EFCC ko yana ICPC.
Amma Shamsu Kura, batu ake na cewa kai ma kanka baka ɗaga wa kowa kafa ba, hatta lamba ɗaya a jihar Kano yayi abu an ce kana kushewa, ka ce ba a yi daidai ba.
To ai ita ce amana. Ai shi gwamna ai mutum ne kamata, kuma ba ma'asumi ba ne. Kuma duk mutumin da zai ce gwamna zai yi ba zai kuskure ba, to ya kafurta. Amma ni a matsayina na musulmi da na yadda da Allah, na yadda da Annabi Muhammadu, kuma na san cewa gwamna zai iya daidai, zai iya ba daidai ba. Su magana ake takata. Na ce ne masa munna akan matsayinsa ɗan rediyo ɗan uwana, amma ban yi munna akan jam'iyya ko tafi da harkar gwamnatinmu ba. Saboda me? Lokacin da shi wanda aka ce ya gaji kujerarsa, mai girma Tanka, Allah ji kansa da gafa, lokacin da ya rasu, ai su 'yan group ɗinsu munna suka yi. To don me mutanen da suke munna da yau Tanka baya kan doron ƙasa, kuma gwamna, kuma na yi wa gwamna adalci, domin na tabbatar da gwamna ya san cewa munna suke yi a wannan mutuwar Tanka, wallahi azim ba zai bai kata kujera ya ce wai kujerar Tanka ko zai ba shi.
Wannan abin, Shamsu Kura.
A ai muna da hujja. Ai yanzu ko ran da Tankan ya mutu, ran da muka je filin gidan Galadima ana yin jana'izar Tanka, ana gama, ai mun yi magana da Ali Gyara. Kuma duk maganganun da kaji ana yi, kaji Ibrahim Sanata, Ma'azzam Sanata ya yi magana a kaina. Saboda me? Mun san me muka shirya, kuma mun san me tsakaninmu.
Kamar kuma tsakanin
na aike shi cikin su, kuma ya je ya isar da saƙon. Ai abin kunya ne yanzu a ce kwamishina Wayya Sarkin Aska ka tara mutane, maimakon a tallata gwamnati a ofishin gwamnatin Kano, kuma ana zagin jami'in gwamnati. To ni in ka zage ni, meye wata riba? Ai ni ba sai ka zage ni ba. Ni in an yi abin na daidai zan ce an yi na daidai, in ba na daidai ba, ko ni ne ban yi daidai ba, a ce ban yi daidai ba. Amma ka tara mutane, kowa ita shi ya zagen kowa ita. To amma ita wannan magana taki ce. Duk mutumin da ka zage shi ba hakinsa, duk mutumin da ka yi masa wani abu ba hakinsa, to Allah yana masa sakayya. Mu mun gode Allah, Allah yana taya mu yaƙi. Kuma wannan abin duk da suke yi ba zai sa gwiwar mu ta sanyi ba, domin sara da sassaƙa baya hana ganji tofo. Kuma abin da ya sa ban ba da martani ga waɗannan mutane, saboda yarana ne. Da shi na goda da Zawa'i da Gyara da duk wanda yake biye da su, duk yarana ne. Ka ɗauka daga kan na goda, ya zo gidana ya zauna awa 1, awa 2, awa 3, ya jira ni in fito.
Ban san iyaka ba. In cire rigar jikina in bashi ya je i kai unguwarsu a wanke, ya gogo, ya kamun aike shi har wajen Kano, ban san adadi ba. To wannan ne ta sa in sun yi magana ba na ba su martani. Kuma ni na san a baya ina raka shi karɓar magani. To dan me zai magana? Ai alkhairin da yayi na baya shi yasa nake kallon su da wannan abun, ba zai taɓa magana in bashi martani ba. To shi kuma Zawa'i, ranar da mahaifiyar Kwamarar ta rasu kafin cin zaɓe, mu yana zuwa gidan Kwamarar cin abinci. Na gan shi, na ce, "Zawa'i, ka fita daga tsarin mutanen nan." Ya ce to zai je SDP. Na ce, SDP da ka ce da Bala gwagwar wannan, idan ka je gidan sa mota ka ta sha kwana saboda rashin mai, da kai da shi duk kuna zaman tagumi. To ka fito. Ya ce zai shawara. Ce da wa za ka yi shawara? Ka kalli irin tajarimar da Audu Abbas suka yi maka, suka ɗauko mahaifiyarka, ko ba ta haife ni ba, kai ka san cewa shekarunta sun kai ta haife ni. Ina jin wannan kishin domin tarbiyyar da ma'aiki ya ce a girgige mafarfara. Suka kawo ta ce baka bata abinci, ga ƙaramin kanin ka, bidiyo ba aka yi, duniya tana kalla. Duk yanzu kana shiga YouTube ka danna Zawa'i and Audu Abbas, za a ga wannan abun. Na ce to me ya kamace ka? Ko dai ka haƙura da siyasar nan, ka koma ka ta istighfari, ka nemi gafarar mahaifiyarka, ko kuma ka bar cikin su. To sannan iya da magana ta, na fito na kashi gun mai girma gwamna a ofis Abba. Abba ya ce kai shi local government. Na kai shi local government gidan Abubakar Labaran. Tun daga nan yan Kwankwasiya suka yiwo kaina, suka ce dan kunama ne. Na ce ku yi haƙuri, kowa rabansa zai samu. To yanzu ya ce shi ma ya yi ƙafa zai je. Yanzu ka ɗauki gyara, ai gyaran garaya ne. Abin da na yau gyara har ya koma ga Allah ba zai iya bayana ba, domin duk duniya rufin asirinsa Garba Disu. Ni kuma ni na sa Garba Disu ya riƙe shi hannu biyu. Allah ya san wannan, kuma Garba Disu ya san wannan. Kuma abin da muka faɗa akan Wayya cewar bai san darajar manyan mu ba. Yanzu Galadiman Zanna, ai Gamboliya Ja'in yana nan, shi ya zo ya tadda Galadima an dan ƙofar da shi, suna cikin ofis da yan jagaliya. Ya shiga ya gaya masa cewa kai baka san muhimmancin wannan ba. Sannan fa waye ya saurari Galadiman Zanna. Kuma yanzu mu bar irin wannan tana faruwa a cikin gwamnatin mu da muke da structure kowace iri kake nema, Kwankwasiya tana da shi. Muna da option A, option B, muna da shugabancin Kwankwasiya, muna da Lafiya Jari, muna da Kano Proper, duk categories ɗin da kake nema na irin wayannan muna da su, muna da scholar, ka gane? To amma duk ba su ishe mu ba, mu ciyo zaɓen mu babu wayannan mutanen. Sannan yanzu ka dinga ɗebo kare da doki, kuma saboda shi Wayya garbage ne, bai san me gwamnati ba, har ka zo ka zauna da wani. Yanzu an biya kansuloli, su an ji suna cikin doka, amma SA baya cikin dokar constitution. Wai in yayi bai da wani benefit. In SA da SSA ba su da wani benefit. Amma saboda baka san me gwamnati ba, kana so ka jawo wa gwamna masifar da in ya gama gwamna za a zo a dinga tuhumarsa. Shi yasa yanzu ka zo suka haɗo kai da gida da aka kawo maka takardu, wai zaka je ka sa gwamna ya biya shi, ya biya wannan kuɗin. To duk yanda za mu sanar da gwamna me doka ta ce. Kuma zan taɓa alli da shi kwamishinan shari'a da SSG Kano, shi ma masanin gwamnati ne. Zan taɓa alli da su in gaya musu cewa to ga abin da Waye yake shiryawa. Wannan fitina ce ba karama ba yake shiryawa, da zagon ƙasa yake shirya gwamnati. Kuma in ka ce kai dan gwagwarmaya ne, a 19 da aka zalunci mai girma gwamna, ka gaya min rawar da ka taka wajen cewar an yi zalunci. 2023, 2021 da aka yi zaɓen ƙananan hukumomi a Kano, ka gaya min, ku ne 'yan situation room, ka gaya rawar da ka taka a cikin wannan fagen. To mu za ka gaya wa cewar wai kai dan gwagwarmaya ne, gwagwarmaya daga kwalin mu da muke yan gardagar. Duk mutumin da ya yi ba daidai ba, za mu fito mu gaya masa cewa ya yi ba daidai ba. Duk mutumin da ya yi, za mu ce ya yi daidai. Waye mai wuta, waye mai aljanna?
Amma Shamsu,
Ai rayuwar mu tana hannun Allah.
Shamsu Kura, zargi fa ake na cewa wai APC ce take ɗaukar nauyin kama take amfani da kai domin kai mata aiki a tsarin Kwankwasiya. Kana zuwa kuma da irin waɗannan kalamai.
To ai inda APC za ta ɗau nauyi na, ka gane? Kuma ni abin da yasa bana ba da amsa, saboda wanda bai san ka ba, in ya faɗi magana akan ka, ba za ka ba shi amsa ba. Amma ni da na fito daga gidan arziki, nake da daraja, al'umma suke min addu'a, na rabu da iyayena lafiya. Ni ne kuma me na gani a APC da zan koma? Kuma APC nan a duk cikinsu waye zan kwankwasa ƙofa ba a buɗan ba? Waye zan nemi su? Duk ina naje zan iya shiga. To a cikin tafa nake, na fita na ce ba zan ba. Ni ne mutum na biyar da Ganduje naɗa, gingimi mai kujera ya bani, na ce ba na yi ba. Yanda bai da ni ba cewar za a yi min MD zo, na ƙi yadda. Na dawo na ba Abba, babu gwamnati, muka sha rana, muka sha wuya, muka kawo gwamnatin. To yanzu wani ɗan gaza gani, ɗan gudun hijira, tsintuwar hanya, kwamishina sarkin yanka, wai ya sarkin aska, kuma shikenan ka zo ka ce wai da mu za ka taho mu gama. To shikenan, ai ga muga ka, siyasa ake yi.
Kuma gwamnati ake yi da mu da kai. In dai wayya kana ƙaunar gwamna tsakani da Allah, ga Alƙur'ani, ka zo ka rantse in rantse, mu sauka da kan mu kanaman mu ci gaba da son gwamnan. In dai tsakani da Allah kake son gwamna, in irin soyayyar mu ce.